Jami'an tsaro da gwamnatin jihar Borno sun tabbatar da cewa mutane biyar ne suka mutu, yayin da wasu 35 suka jikkata a fashewar bam ɗin da ta faru a cikin masallacin da ke kasuwar Gamboru a Maiduguri da misalin ƙarfe 6 na yamma, a lokacin da ake tsaka da sallar magariba. Sai dai wasu da abin ya faru akan idanunsu sun ce kimanin mutum takwas ne suka mutu a wannan hari, wanda har yanzu ba a gama tantance ko na ƙunar bakin wake ne ko kuma dasa bam ɗin aka yi ba. Jami'an agaji da 'yan sanda na ci gaba da aikin ceto kan waɗanda suka jikkata, inda suke samun kulawa a asibitoci, ciki har da asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri da kuma asibitin ƙwararru na Maidugurin, yayin da wasu wanda rauninsu bai tsanani ba aka sallame su suka koma gida. Baba Madu Muhammad, wani wanda ɗan uwansa ya samu rauni ne a sanadiyar tashin bam ɗin, ya yi mini ƙarin bayani kan abin da ya faru.
Muna tare kayan shago, ya je masallaci, ya ce zai je sallah ya dawo. Ya je masallaci, da ya je masallaci yana sahun biyu, yana sahun biyu, shine ana sallah an yi raka guda biyu, sai kawai bom ya tashi. Sai da muka ji karan kawai muka gudu muka tafi. Da na shiga cikin masallacin ban na ganin kowa, sai kura nake gani. Na koma na dawo, da kafan shi ya taka ya dawo, na iya riƙe nan nashi, da kafan shi ya taka ya dawo.
Shi kuma Abubakar Ciroma yana daga cikin waɗanda suka yi aikin agaji bayan tashin bam ɗin. Ga abin da yake cewa.
Lokacin da ake sallan magariba, quarter to 6, shine bomb abin ya faru. Muka ji ƙara a duk unguwa, sai kowa ya fara rushing a je wajen for assistance. To shine aka je aka samu, an samu da an ciro wayansu da multiple injuries haka a jiki, kuma shine sai muka dawo da su nan wajen.
A halin yanzu dai rundunar 'yan sanda ta jihar Borno ta sanar da ƙara yawan jami'anta sama da 1,000 a cikin Maiduguri da sauran wurare domin kare masallatai da kasuwanni da wuraren taruwar jama'a, musamman ma a lokacin bukukuwan Kirsimeti. Mataimakin sufritandan 'yan sanda Nahun Kenneth Daso shine kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Borno.
Akwai unit namu, sashin na'urorin fashewa EOD, wanda suka je wannan waje an yi scanning area don saboda a duba ko da akwai wani na'urorin fashewa wajen. Amma alhamdulillah ba sake an samu wani so, amma muna kan binciken mu akan wannan incidents da ya faru. Bayan binciken mu za mu yi ƙoƙarin mu sanarwa al'umma duka abin da muka samu cikin bincike. Kasan al'amarin wannan da ya shafi activities na su 'yan ɓata garin nan ba abu ba ne wanda muka iya sani duk wani lokaci da suka aikata wannan laifuffuka. Idan ka tuna, a satin da ta wuce mun sami na'urorin fashewa a unguwar Locust. To wannan dai muna iya ƙoƙarin mu, amma wannan unfortunately ya mun recording wannan incidents da ya faru. Amma still za mu ci gaba da ƙoƙari da aikin mu, mu gan cewa ba sake an sami wannan case ɗin ba.
Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi Allah wadai da wannan harin, inda ya nemi mutane da su kwantar da hankalinsu, don kuwa gwamnati da jami'an tsaro na ɗaukar dukkan matakan da suka dace domin magance ire-iren waɗannan hare-hare. Malam Dauda Iliya shine mai taimakawa gwamna Zulum kan harkokin yaɗa labarai kuma mai magana da yawun gwamnan.
Wannan lamarin yana faruwa ne a daidai lokacin da al'ummar jihar Borno suka kusan mancewa da abin da ya shafi kunar bakin wake, kuma mai girma gwamna ya sha alwashin cewa tsaro na ɗaya daga cikin abin da ya sa a gaba, kuma insha Allah ya tabbatar da cewa za a ƙarfafa matakan tsaro domin ganin cewa ci gaba da samun zaman lafiya ba wai kaɗai a birnin Maiduguri ba, amma jihar Borno gabaki ɗaya.
Wannan hari dai ya sake tunatar da mazauna Maiduguri kan cewa duk da kwanciyar hankali da aka samu a 'yan shekarun nan, barazanar 'yan ta'adda har yanzu tana nan a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Sahura Usman, FVM Hausa International.